الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin yadda shi da ƙaddara wasu ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Masjidu Makka da yake bakin wannan anguwa. Yau muna yammacin Litinin 28 ga watan Sha'abana, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu miladiyar aihuwa Annabi Isa ɗan Maryama in ta inganta shekara 2026. Allah, muna roƙonka ayyukan da muka gabatar tun daga huduwa alfijir ɗin wannan rana zuwa yanzu, Allah ka karɓa mana. Kurakurai da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Wanda muke raye da su, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Da mu da 'ya'yanmu da ƙannenmu duka, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Bayan haka, mai gabatarwa ya faɗi maganar da shi dai haka ya so ya tsara ta ya faɗa, amma abin da nake so ku yi kunci, ku ajiye mai maganar shi kawai, ku ƙyale shi. Liman ne, ku ajiye mai maganar sa inda take, ko a ɗakin liman ku ajiye ta. Mun dai san juna da shi shekarun baya, alhamdulillah, kuma har yanzu muna nan da ran mu, Allah ƙara rayuwar mu albarka. Bayan haka, maudu'in da aka bani, da aka turo min shi, na gani sai da hanjin ciki na ya ɗan kaɗa kaɗan, saboda ni ba ahalu zikiri ba ne a fannin, ba masanin kimiyyar zamani ba ne na IT, ba masanin abubuwan da ya lizimta ba ne a ce ni ne zan yi magana a kai. To na yi kai kawo tsakanin ko in karɓi wannan da'awar ko in batta, amma sai na hango cewa to ko kalma ɗaya na zo na faɗa da za ta samu gyara ɗabi'unmu da mu'amala da wannan abun, wala Allah ta dalilin wanne ya zama mun sanadiyyar tsira gidan aljanna. Na ce to bari in yi ƙoƙari. Saboda haka na yi wannan shimfiɗan ne, kada ku sa ran za ku ji wani sabon abu ne, kada ku sa ran za ku ji wani abu ne da aka mai karatu istiqsa'iyyan, aka kai can makura wajen bincike. Ku ɗauka insha Allahu mun zo ɗan tattaunawa ne tsakaninmu, kuma ina roƙonku ku taya ni da addu'a. Abin da Allah ya sa na gani na alkhairi, Allah ya bani ikon faɗa. Abin da zan faɗa na kuskure, Allah ya hana harshe na faɗa. In kuma na faɗa kan mu tashi a zaman, Allah ya fi mana kurakuranmu gaba ɗaya. Bayan haka, maudu'in dai da aka yi ittifaki shine alfanu da kuma illolin kafafen yada labarai na zamani. Ka ce musu da turanci social media, ko kuma ka ce musu da larabci safahatu tawasul istima'i. Duka dai yana nufin wani waje ne, wani dandali ne da yau duniya cikin rahamar Allah ta haɗa a waje ɗaya, duka saƙonni suna zuwa wajeje cikin ƙanƙanin lokaci. Saƙo zai bar gabashin duniya ya je yammacin duniya a ƙasa da minti ɗaya. Wannan wata ni'ima ce da Allah ya wa ɗan adam, wanda ni'ima ce da mu musulmi ya wajaba kowa murna da ita, saboda bambayin wannan technology da yanzu duniya take alfahari da shi, mu muna nan da shi a Ƙur'ani tuntuni. Tushen shi na menene amfanin isar da saƙo, muna nan mun kwaikwaye shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka in na fara jawabi na bayan muƙaddima da na yi, zan ce lalle shi addinin musulunci addini ne da ya ginu akan attawasul bimtiyas. Addini ne da ya gina akan sada mutum Zaidu ya yi magana da Amru, Amru ya ji saƙon Zaidu. Addinin musulunci ya gina akan wannan saƙon, kuma ya gina akan gina al'umma cewa ta yi ƙoƙari ta fahimci juna, mai juna mai Zaidu yake gaya wa Amru, Amru ya fahimta, mai Amru yake so Zaidu ya fahimta. A dai sami means of communication inda za a dinga idar da saƙonni. Kuma idar da wannan saƙonnin ɗaya ne daga cikin alhadafu samiya, manya-manyan bururruka, manya-manyan hadafofi, manya-manyan gayar da ya sa aka halicci ɗan adam aka ajiye shi a bayan ƙasa. Malamin da na tsinto rubutun shi yake cewa wannan shimfiɗar da ya yi, ya ciro ta ne fikirar daga faɗin Allah maɗaukakin sarki ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ku wanda kuka yi imani, ya ku mutane, jinsin mutane gaba ɗaya, Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mun halicci jinsin ku daga namiji ne da mace, babanmu kakanmu Annabi Adam da matarsa Hawwa'u. Waja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku yanki yanki, continent ɗin Afirka, Asia, ina ne, Latin America duka. Wa qaba'ila, a cikin continent ɗin kuma ka samu akwai ƙabilu. A Najeriya yanzu ana magana akwai ƙabilu sama da 280. Lita'arafu, dan ku samu wani ta'aruf fi ma bainakum. Idan kaga wani ya fi ka tsayi, ya fi ka hasken fata, ya fi ka wani abu, kaga wani bai kai ka tsayi ba, bai kai ka hasken fata ba, duka idan ka kalli halittun Allah gaba ɗaya, jinsin ɗan adam, sai ka gano to ai akwai hikima, wanda ya halicce mu shine shi ɗaya. Ashe shi sai ya ƙara tabbatar maka da gimshikin tauhidi a zuciyarka cewa shi la sharika lahu. E kai amma kana da shuraka fil khalqi, kana da shuraka fil jinsi, kana da shuraka fil ismi, kana da shuraka fi abubuwa da yawa na rayuwarka. Akwai mutanen da Allah ya ba su irin kayanka. Amma hakan zaka gane cewa Allah shi shi kadai ne. Qul huwallahu ahad ta ishe ka ka gane waye Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ya ishe ka ta'arifi. Ashe mu sabanin kabilancin mu da tsayin mu da kalar fatan mu da maganganun mu da waye, wata hikima ce dan mu ga ƙara gane cewa Allah shi shi kadai ne. To sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lalle mafi girman daraja a wajen ku, a wajen Allah, ba riga ba, ba shekaru ba, ba suna ba, ba mota ba, ba wani abun duniya ba, a taqwa. Ita ce mi'yar, ita ce mizani, ita ce ma'aunin da zaka sa wani ya fi wani daraja a wajen Allah, a taqwa. Allah ya ce inna Allah alimun, lalle Allah masani ne da halayenmu gaba ɗaya, kuma khabirun, Allah zai ba mu labarin duk abin da muka aikata. Har anan wata gabar wani yake cewa ala inna taqwa hiya al-izz wal karam, fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad wada'a ash-shirku nasiba Aba Lahabin. Lallai ita maganar taqwa da Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum ɗin nan, yace hiya al-izzu, ita take ba wa dan adam ɗaukaka, wal karam, ita take ba wa ɗan adam daraja da ƙarin mutunci da ƙarin girma da ƙarin duk abin da ɗan adam yake nema a gidan duniya, to taqwa za ta bashi. Fala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, malamin yake cewa kada ka watsar da jin tsoron Allah ittikalan ala nasabi, ka ce ni dan wane ne, babana ne wane, babata ce wance, ni zuri'a gidan wane ne. In wannan abin ya ruɗe ka, to sai ka maka misalin da zai nuna maka cewa ka ajiye maganar nasab, ka kama tauhidi, ka kama musulunci, ka riƙe shi gam. Sai ya ce faqad rafa al-islamu Salmana Farisin. Ai saboda musulunci, saboda imanin Salmanul Farisi, yanzu ina kiran sunan shi za ku ce radiyallahu anhu. Musulunci ne ya ɗaukaka darajar shi, amma ba Quraishi ba ne, ba Balarabe ba ne. Wa qad wada ash-shirku nasiba Aba Lahabin, shirka kuma da Abu Lahab ya yin imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai kaga sura ce guda aka yi mai sunan shi, tabbat yada Abi Lahabin wa Abi Lahabin wa tab. Dan haka ka gane cewa wannan takawa da Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, to wani babban jigo ne da ya kamata duk abin da musulmi zai yi ya riƙe. To anan ayar mun tsinci abu biyu. Haza ta'aruf, dole a samu means da zan gane waye wanda baya jin yare na, mai jin yare na ma ya gane sakona. Sannan abu na biyu da zamu tsinta shine maganar takwa, jin tsoron Allah a al'amuran mu gaba ɗaya. Kuma ƙoƙarin isar da sako ga wanda bai san saƙon ba, wannan shine aikin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, aikin da ya shekara 23 ya gabatar sallallahu alaihi wasallama. Dan hal Allah cewa ya Alqur'ani: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, lalle mun aiko ka shahidan, kana mai shaida kan al'ummomin da suka zo kafin kai, wa mubashiran, kana bishara da aljanna ga duk wanda ya bi saƙon Allah, ya bi karantarwarka, wa nadhira, kana mai gargaɗi ga duk wanda ya fauɗe, ya bandarewa karantarwar Allah, ya bandarewa, ya fandarewa karantarwarka, kana mai gargaɗi akwai gidan wuta Allah ya tana da Allah ka tsare mu. Dan haka kenan ashe ya bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tawasalu shafawiyan, annabi yana communicating da bakin shi, kama faqad tawasala aidan kitabiyan. Kuma annabi ma duk da shi ummiyi ne, baya iya ɗaukan alƙalami ya rubutu, sharafun lahu. Amma ni da kai kuma tilas wajibin mu ne mu nemi ilimi, mu iya karatu da rubutu. Shi sharaf ne lahu, amma ligairihi ba sharaf ba ne. Saboda haka yayi umarni an rubuta wasiƙu, an turawa wasu sarakuna, yana kiransu musulunci, irin su sarkin Kisra, irin su sarkin Kaisar, irin su Najashi, irin kul ila kulli jabbarin yad'uhum ila Allah ta'ala. Duk wani mutum da ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sarki ne, bai karɓa addinin musulunci ba, an samu wannan medium din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isan mai da saƙon Allah. Kaga ashe kenan isar da sako tsakanin ɗan adam da ɗan adam, wannan wani abu ne da muna da asas ɗin shi, muna da foundation ɗin shi, muna da shimfiɗa shi a cikin addinin musulunci. Kuma Lalle ya tabbata cewa Mu'awiyatu bin Abi Sufyan ya rubuta wa Mugira dan Shu'uba takarda cewa anuktub ilayya bi shay'in sami'tahu minan nabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce wa Mugira dan Shu'uba, ka rubuta min wani abu mana da kaji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fakataba ilaihi: sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inna Allaha kariha lakum thalathan, qila wa qal wa ida'at al-mali wa kathrata as-su'al, muttafaqun alaihi. Amsar da Mugira dan Shu'uba ya rubuta wa Muawiyah ibn Abi Sufyan, amsar wannan tambayar shine lallai Allah yana kin musulmi ya dinga aikata abubuwa uku: qila wal qal, damse damse, kunji kunji, yaɗa abin da bai tabbata ba, zancen da ba shi da amfani a addininka, zancen da ba shi da amfani a rayuwarka, wa ida'atil mal, da almubazzaranci, extravagance, abin da za a yi na ₦2 a je a kashe ₦200 a kai, a ce wai ai tunda muna dukiyar wannan. Ida'atul mal, Allah baya son ya ga musulmi na haka. Sannan wa kathratu su'al, da yawan tasawulat, roƙo, maula. Mutane yau sun lalace, mutum da ƙarfin shi ta roƙo shi a taimake shi, a taimake shi. To kun ga wannan duka tamhidi ne na cewa akwai juzur, akwai foundation, akwai basis wanda addinin Musulunci ya tanadar, wanda yake nuna cewa lallai a addinin Musuluncin nan dole a sami means, a samu medium, a samu wata kafa, a samu wani zaure da za a dinga sadar da saƙon Allah, a dinga sadar da aike da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, a dinga sadar da saƙon salafus salih da sahabbai da salafus salih zuwa ga al'ummar da za su zo a bayansu. Saƙon zai iya zama da baki, saƙon zai iya zama a rubuce. Kun ga kenan ashe in muka summarizing wannan muƙaddimar da na yi, za mu gane cewa ashe wannan abin da yanzu muke ga kaman yammacin duniya sun ɗauki jagorancin harkar, abu ne da yake da juzur a cikin addininmu, ba wai sabon abu ba ne ga wanda ya fahimci addinin Musulunci. Wayannan safahatu tawasul istima'i da muke gani a yanzu, wala Allah nan da shekara 50, Allah ya ja rayuwar wasu a cikin mu, abin da zai zo ya faru kuma yanzu sai ya fi yanzu, duk ba zai ba mu mamaki ba. Nasi na Alqur'ani ya tabbatar mana wa yakhluqu Allahu ma yasha, nan gaba Allah zai halicci abin da ya so. Ba wai wata sabuwar duniya za a yi ba, a'a, mutanen ne Allah zai ba su wata irin fasaha da ta wuce yanzu. Ai yanzu shekara 100 baya wanda ya ce za a yi kyamara a ɗau hoto zai ce ba zai yiwu ba. Shekara 200 baya wanda ya ce za a yi jirgin sama shu ka tashi ka je ƙasar Saudiya ka dawo, ba zai gamsu ba. Abubuwa da yawa. Amma yanzu nan gaba ma mu ma rayuwar da muke yin nan, in yan bayan mu suka zo sai su ga ashe mun sha wahala. Yanzu wannan abun magana ne, kila dan wani abu za a yi dan kankani haka kawai, chip, ko a sa ma a jikinka ko ka mallake shi, kana taba wani abu ya faru. Wannan wani abu ne mai sauƙi, ma zalika ala Allah bi aziz. Dan haka tunda akwai foundation din wannan abun a cikin addinin mu, to lallai akwai buƙata mu san wani irin tanadi addinin mu ya mana wajen amfani da wayannan safahatu tawasul istima'i, kafafen sada zumunci, ko da harshen Turanci social media. Abu na farko da ya wajaba mai amfani da social media ya sani, ya kudura a cikin kokon zuciyar shi, shine anniyatul hasanatu allati tataqassadu nafa'a lil ghairi. Mutum ya kulla cewa a zuciyar shi, zan yi amfani da Facebook page ɗina, zan yi amfani da Twitter handle ɗina, zan yi amfani da page ɗina na Instagram, duk wani kafan sadarwa da wanda na sani da wanda ban sani ba, ka kaddara a zuciyarka cewa za ka yi amfani da wannan kafar sadarwa ne da niyya mai kyau, ba don ka cuci Zaidu ba, ba don ka zambaci Amru ba, ba don ka yaudari wani wanda bai san kai mayaudari ba ne. A'a, ka yi ta ne da niyyar amfanar ɗan adam ta hanyar isan mai da saƙon Allah. Wata haƙiƙi maslahatihi, kuma don ya tabbatar da maslaha ta insaniya. A yau a duniyar musulmi ba mu da wata maslaha da ta wuce mu dawo gaba ɗaya mu zo mu gina akan turban la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu gyara aƙidan mu. Abin da ba addinin Musulunci ba, shirka, kai parking ɗinsa a gefe, ba a buƙatar shi. Abin da shigege ne a addini, biɗa ce, ka ajiye ta a addini, ka yi iya iyawarka ka bi addinin, ka yi addinin Musulunci kwatankwacin yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama da sabon shi suka karantar. Wannan shine burinmu. Don haka ko amfani za ka yi da social media, ya zama akwai wani tahqiqil maslaha, akwai wani goal da kake so ka achieving idan kai wannan posting din, ko kai wannan sharing ɗin, ko kai wannan liking ɗin, ko kai wannan tweeting ɗin. Ya zama dai akwai wani hadafi da kake so ka yi. Hadafinka kuma kar ya fita an da'iratu nitaqi al ahdaf al islamiyya samiya, kada ya fita daga ganiya, daga tsarin da Musulunci ya tanada cewa abin da zaka yada menene amfanin shi a addinin Musulunci. Banda tashwish, kana jawo commotion, kana jawo hayagaga, kana jawo hayaniya a cikin al'umma.
Banda kuma ɓata lokaci, mutum ya yi awa 3 ya riƙe waya yana ta gwalgwalo, ka ce mai yanzu a matsayinka na matashi wani darasi guda ɗaya ka amfana da shi, ya ce ma shi ma bai san me yayi ba. To musulunci duka yana gaya mana kada mu karɓa mu bi wannan. Allah madaukakin sarki yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Babu alkhairi a wajen ganin mutane in dai alkhairin nan ba ya haifar da wayannan abubuwan ba ne da Allah ya faɗa, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda ya umarni da ayi sadaka, a je aikin alkhairi, aw ma'rufin, ko wani aikin alkhairi, ku zo mu je mu yi sallah, a'a azumi na zuwa yanzu, to dan Allah mutane mu dinga kama bakunan mu, mu dinga rintse gannan mu, mu dinga kiyaye kunnuwan mu, mu dinga kiyaye inda za mu je, me za mu je, me za mu gani duka, aw islahin bainan nasi, ko kuma ka gyara, ka yi sulhu tsakanin mutane guda biyu da suka samu tashajur, suka samu saɓani tsakaninsu. Allah ya ce duk wanda ya aikata haka ibtiga amardatillahi, kana mai neman yardar Allah da wannan aikin naka, fa sawfa nu'tihi ajran azima, tabbas Allah madaukakin sarki zai baka wani irin lada mai girman gaske. Kaga fa Allah cewa ya ajran azima. Yanzu mu dawo mu ajiye nassin Qur'ani, bari mu dawo wani misali da zan bayar, walillahi al-mathalul a'la. Yanzu wani abu ne Dangote ya ce kai duk abin da kake so zan baka. Kaga zaka je zaka dage kayi. Ko a'a ya zo wata jami'a ya ce yanzu to duk yaron da ya gama da first class a economics ko a petroleum engineering ko a wani abu da ya shafi refinery shi, zan ba shi wata kyauta. Wallahi yara sun daina bacci kenan. Za a yi ta ƙoƙari sai an clinching wannan kyautar da Dangote ya sa. To Allah ya ce in kai amfani da damar da ya baka, kai umarni aka yi sadaka, ko aka sa aka yi aikin ma'aruf, ko aka yi islahun bainan nas, to ya tanadan maka da wani irin lada mai girma. Kaga ashe abu ne da ya kamata mu yi gogoriyo akai. Kuma hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam har wayo yana cewa innamal a'malu binniyat, duk aikin da muke yi makomashi yana ta'allake ne da irin niyyar da muka yi. Saboda haka wani mai magana yake cewa fa akhlisin niyyata fi iqtina'iha waghnim ridar rahmani min jarra'iha bi nashrika al maqati al mufida fil fiqhi wal adabi wal aqida. Fa akhlisin niyyata fi iqtina'iha, lokacin da zaka yi amfani da wayarka, tablet ce, iPhone ne, duk wayar da zaka yi amfani da ita don isar da wani sako, to ka akhlisin niyyata, ka kyautata niyyarka ya zama dan Allah zaka yi. Wa ghanim ridar rahmani min jarra'iha, kuma ka nemi ladan Allah min jarra'iha, sakamakon wannan aikin da zaka yi da wannan abun. Ka nemi cewa addinin Allah zaka isar, saƙon hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka isar, wata mas'ala ce fiqhiyya zaka isar dan wanda bai sani bai sani. Bi nashr al maqati' al mufida, ta hanyar sharing yan video clips wanda za su amfani mutane, su yi tatwirin kansu, su upgrading kansu, su amfani kansu, su amfani al'ummarsu, su amfani duk wanda ya san su, ya zama sun amfana ta hanyar sharing wannan dan content ɗin da kai. Fil fiqhi, mala ya ce mana ta hanyar fiqhu ne, menene mas'ala kaza, qabli ne ko ba da, a'a masaila ne muta'alliqa bi sawmi, menene, wal adabi, ko wani abun da zai sa a samu ladabi, adabu hamalatul qur'an, adabu talibil ilmi, adabu kaza duka, wal aqida, ko kuma abun da zai gyara maka aqidarka, a maka garan bawul, a maka juyan bakin mai, wa'annan adranu shirkin da suke jikinka, kake tunanin har kaman Allah a ce shi kadai ne yudirul ƙauna, a tunanin wani mai tunani ya kamata a sama mai mataimaki, sai kai ka tura bidiyon da yake cewa Allah baya buƙatar mataimaki, Allah shi kadai ne fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi bal wa fi jami'i shu'unihi. Sai ka tura dan wani sako da zai wayarwa da wancan da ya samu kansa, ya samu sankara ta cewa Allah yana da shariku, Allah sai sun yi kamfani da wani sannan abu kaza yake faruwa. Kaga an kai haka ka cece shi, da yana bakin gabar da zai fada gidan wuta, amma ta sanadiyar ka yanzu dan wannan video clip din da ka tura, ai kaga ka ɗauke shi daga wanda suke tunanin cewa uluhiyyar Allah naƙisa ce, zai dawo ya tabbata cewa lallai uluhiyyar Allah uluhiyya ce cikakkiya, ba naƙisa ba ce, baya buƙatar wani mataimaki ko a kusa ko a nesa ko a sama ko a ƙasa ko fari ko baƙi ko mawaye, baya buƙata. To kaga wannan ka amfane shi, in da zai shiga cikin wutar jahannama yanzu ta dalilin ka ka ciro shi ka dawo da shi. Dan haka duk lokacin da za ka yi amfani da social media platform a matsayinka na musulmi, lalle ka yi ƙoƙari ya zama behind it, a ƙarƙashin amfanin da za ka yi minti 5 minti 10, akwai alghayatun nabila, akwai wani goal da kake so ka cimmawa, akwai wani hadafi da kake so ka yi ka samu, akwai wata risala da kake so ka isar dan musulmi su amfana. Wan niyyatu tayyiba, ya zama kuma niyyarka mai kyau ce, wal wasilatu nazifatu, hanyar kuma da zaka bi ka isar din hanya ce tsaftatacciya, ba zagi, ba cin mutunci, ba aibantawa a ciki.
Amma idan ya zamo lokacin da zaka yaka sabanin wannan ne, kaga kenan ashe zaka gane lokacin da muka ce ka gyara niyyarka, kaga mai mummunan niyya mummunan haiki zai da ita. Lokacin da muka ce ya zama kana da hadafi, kana da target, kana da goal, wanda ba shi da goal kaga kenan ya daina amfani da wannan abubuwan. Abu na biyu, lokacin da ka zo kana mu'amala da social media platform, kafafen sadarwar nan na zamani yanzu, to lalle wayannan kafafen, Allah ta kuna hadhihi almawaqi sababan fil ishgali amma huwa ahammu. Kada ka bar social media ta hana ka zuwa masallaci sallar asubahi. Kada ka bar ta ta hana ka zuwa sallar azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i. Kada ta hana ka yin al-azkar al-warida minhu sallallahu alaihi wasallam ba'da salati subhi. Kada ta barka, kada ta hana ka al-azkar al-warida minhu sallallahu alaihi wasallam ba'da salati maghrib ka kasa yi. Duk abin da yake zai kara maka amfani a addininka, kada ka bar social media ya hana ka yi. Sai dai in wannan aikin da kake yi wata hidima ce zaka gabatar wa addini, an gama wata nasiha ce kake ƙoƙarin sharing, wannan ai kaga addinin kake wa hidima. Kal ibadat, kaman ibada da Allah ya dora mana, kar ka bari a same ka kana cikin mutanen da suna yin shirme da rashin abin da ya dace wajen handling social media, amma kuma ba sa zuwa sallar asubahi, ba sa zuwa sallar azahar, ba sa zuwa sallar la'asar ko magriba ko isha. Kar a same ka a cikin wannan. Kuma har wa yau, kar social media ka ya hana ka lura da 'ya'yanka. Kai kenan kullun ka kama waya kulkulkul, kana ta zungura, kana ta zungura, ɗanka bai san menene addini ba, bai san fara'idul wudu'i ba, bai san sunanul wudu'i ba, bai san nawaqidul imani ba. Baka kyauta ba a matsayinka na uba. Kada ka bar wannan social media handles su hana ka wa iyayenka biyayya. Wa bil walidaini ihsana. Kada ka bar social media ta hana ka wa iyayenka biyayya. Kada ka bar social media ta hana ka neman ilimi a matsayinka na matashi, bal ma ba matashi ba, a matsayinka na musulmi. Kai ka san muhimmancin neman ilimi. Kai ka san da akwai wani abin da ya wuce ilimi, da Allahu subhanahu wa ta'ala da ya umarci annabin shi sallallahu alaihi wa sallama ya roki wannan abin a wajen Allah maɗaukakin sarki. Amma ba a sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki wani abu a wajen Allah ba sai ilimi. Zaka gane haka idan ka karanta suratu Taha, wa qur rabbi zidni ilma. Wannan hujja ce ta nuna maka sharaf, ɗaukaka ta ilimi. To don haka karka bar social media ta hana ka neman ilimin addini musamman. Kuma ko da ka je jami'a, duk course ɗin da kake karantawa, kada ka bar social media su dinga distracting ɗinka lokacin da malami yake karantarwa. Ko da malamin ba addinin ku ɗaya ba, ko da malamin ba yaren ku ɗaya ba, ko da malamin ba kutar mintaka ku ɗaya ba, ko da malamin ba ƙasar ku ɗaya ba, idan ka je jami'a, ba ma jami'a ba, tun daga matakin primary ko secondary ko senior secondary ko jami'an diploma ko ma waye, kada ka bar social media, wayarka, ta hana ka sauraron darasi. Saboda illar me? Lokacin da aka zo graduation, ana tattara credits ɗin da kai register ne, ana tattara credits ɗin da ka passing, akwai computation da ake yi, za a zo a baka digiri ne, ko mass communication ko law ko social studies ko ma me. Ba za a taɓa an baka digirin cewa you are the best handler na social media ba. Saboda haka kar ka bar abin da ba shi da muhimmanci ya hana ka yin abin da yake da muhimmanci. Abin nan ya shafi rayuwarka da addininka ne, ko ya shafi abin da yake harka ce ta rayuwarmu. Lalle ya inganta a wani hadisi da malamin da na yi amfani da rubutun shi ya ciro cewa Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ittakhadha khataman falabisahu. Annabi ya ɗau wani zobe ya sa a dan yatsan shi, kuma zoben sai ya zama yana da kyau. Sai Annabi yake cewa faqad shagalani hadha ankum mundhul yawm. Wannan zoben fa saboda kyan shi, tun jiya in na zauna sai dai in yi taka ina kallon zoben. Ilaihi nazratun wa ilaikum nazra. In kalle shi saƙon 10, kuma in juya in saurare ku saƙon 10. Annabi sallallahu Abdullahi dan Abbas ya ce thumma alqahu. Annabi ya cire zoben ya wurgi da shi. Kaga zobe ne fa, ba amma taba taba ake yana da kyamara yana wani abu ba, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura cewa time din da yake bawa sabon shi ya dan ragu dalilin zoben, sai ya cire zoben ya ajiye a gefe, ya ci gaba da karantar da sabon shi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka matasanmu da kuke nan, wanda suke kallon mu ko kusa ko nesa, kada ka bar social media ta dinga distracting ɗinka a lokacin karatunka. Ba wanda zai baka award cewa ka iya amfani da Facebook, ko ya baka digiri cewa ka iya amfani da Facebook. Ka je jami'a ne ka yi karatun semester 8, kar ka kuskura ka shiga semester ta tara. Kana zuwa semester ta tara, nomenclature result ɗinka ma zai canza. Za a dinga ce maka yanzu continuing year one. Ka ci ka fita daga normal ɗalibi. In course ɗinka mai shekara 5 ne, kar ka bar social media ya kai ka ka shiga shekara ta shida. Ka yi ƙoƙari in karatunka semester 8 ne, shekara 4 ka gama. In karatunka shekara 5 ne, ka gama. Kar ka bar social media ta sa nomenclature da ake amfani da shi a result ɗinka ya canza. Gaba ce mai tsananin tsada gaskiya na yi amfani na isar da A wannan saƙon. Abu na uku da ya wajaba mu sani wajen amfani da social media platform shine التثبت من نقل الأخبار بقراءتها أولا، ثم التأكد من صحتها ثانيا، وصحة نسبتها لقائلها ثالثا، حتى لا نروج للأكاذيب ولا ننشر الأراجيف ولا نكون سببا في نشر الهلع والخوف بين الناس. Ya zamanto cewa التثبت من نقل الأخبار بقراءتها أولا، labarin da zaka sharing, labarin da zaka liking, labarin da zaka tagging, ka tabbatar labari ne da ya inganta a marhala ta farko. Ka tabbatar labari ne da ya inganta, hakan ya faru. Thumma ta'akkudu min sihhatiha, in ma kana da wata kafar da zaka iya kiran anguwar da abin da ya faru, ka ce wani ga wani labari yanzu ya bayyana cewa a anguwarku an yi kaza, shin da gaske ne? Dan yanzu Allah ya kawo mana wani shi'umin abu, shi ma yana da amfanin shi, yana da sharrin shi, shine AI, artificial intelligence, azzaka'ul istina'i. Za a iya kirkiran abin da babu shi yanzu ka ɗauka abin ya faru. To don haka labarin da za ka bayar, ka tabbatar ka karanta labarin, Zaidi ne aka ce yayi abu, ba Amru ba, kar ka je ka yaɗa cewa Amru ne. Sannan abu na biyu, at-ta'akkudu min sihhatiha, ka tabbatar labarin da gaske ne, fi'ilan ya faru. Sannan abu na uku, wa sihhatu nisbatuha liqa'iliha, labarin da aka ce Amru ne ya faɗa, da gasken Amru ne, ko kuma taqawwala alaihi ahadun, wani ne ya kirkiri labarin ya ce Amru ne. Duk kai mai ƙoƙarin isar da wannan saƙon, sharing labarin, shari'a ta ɗora maka sai kai wayannan binciken guda uku. Malai ya ce mana hatta la nurawwijul akadhib, har kar mu zo muna promoting ƙarya a cikin mu, muna ɗaukaka labarin ƙarya, muna ba wa maƙaryatan cikin mu wani irin recognition, muna ba su wani irin attention, wanda in suka yi ƙaryar yau suka ga mun yi sharing, malam wane da malam wane ya yi sharing, to gobe ma zai sake zama ya shirya wata ƙaryar. In ko ka bincika aka tabbatar ƙarya ne, to za mu fara discouraging ɗin masu yaɗa ƙarya a tsakaninmu. Kar ka zama kai ne dalili wajen yaɗa ƙarya da tsoro a cikin zukatan musulmai ta hanyar labarin da yake ƙarya ne. Lallai nassi na Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku da kuka yi imani da Allah, duk lokacin da wani fasiki mai ba da labari ya zo maka da labari, to fatabayyanu, ka je ka yi bincike. An tusibu qauman bijahalatin, kar ka je ka yi amfani da information din da ya baka ka je ka afka mutumin da ba shi ba ne ya yi laifin ta hanyar jahilci. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, daga baya ka dinga dan Allah ayi haƙuri, da ka yi bincike da baka zo kana nadamar aikin da ka aikatawa ba. Lallai sharing labari ko liking ko kai tagging, to wallahi kan kai tagging ka tabbatar abin da za ka yi tagging ɗin nan gaskiya ne. In ko kai tagging, ta sanadiyyar tagging ɗinka wani abu ya je ya faru na barna, to za ka samu zunubi. In kuma ta sanadiyyar tagging ɗinkan wani abu ne ya faru na lada, to dai kai mai kuskure ne, dan baka tabbatar da abin da ka yada ba shin gaske ne ko ba gaske ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin shi cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya isi mutum ya zama maƙaryaci, ya zama kullun labarin da ya ji baya bincikawa sai ya yada. Wasu mu har suna ga suna da wani sharaf, suna da wata ɗaukaka cewa duk lokacin da suka ji labari su ne farkon wanda suke sake breaking news. Wani breaking news ɗin da zaka sake zai dawo ya breaking ɗinka into pieces, dan sai ya karya ka rugurugu a gaban Allah. Saboda haka mu kiyaye ƙoƙarin kullum muna sharing breaking news. Wani zaka gan shi 12 da minti 1 na dare yana ƙoƙarin ɗauko sabon labari ya sa, yana ƙoƙarin kaza, wai a ce ai shi he is active, yana da nishat, yana da ƙoƙari, yana da waye. Ƙoƙarinka in ba na yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ko karantarwa Alƙur'ani, ƙoƙarinka zai zama ƙoƙarin banza. Ka kiyaye yaɗa labarin da duk ka gani, ka bari in wani ya yaɗa daga baya kai ma ka ce ka gani, amma ba za ka samu lada ko kwalli ɗaya a wajen Allah ba in ka zama kai ne kullum kake taking lead, kai ne laka qadamu sabaki, kai ne kullum kake ƙoƙarin yaɗa labari a matakin farko, ba ladan da za ka samu. A wannan matakin ne har Imamun Nawawi yake cewa a jikin wannan hadithin fihi zajaru an tahdith bi kulli ma sami'a al-insan, akwai tsoratarwa ga mutum yayi ta ba da labarin duk abin da ya ji. Ai ciki ba wai jakar tuwo ba ne, akwai abin da ake dannewa, ka bi ajiye shi a ciki. Yanzu baka ba da labarin cewa wani ya saki matar shi ba, wallahi baka yi zunubi a wajen Allah ba. Haka ne jama'a? In baka ba da labarin wani ya saki matar shi ba, ko a gaban ka ya sakin, kar ka je ka faɗa, ka ƙyale wani ya ba da labarin. In labarin ya dawo ka ce eh na sani, shikenan. Amma wallahi na san ba za ka samu lada ba yanzu ka zo ka ɗau waya kana yaɗa cewa lallai wani ya saki matar shi, wani ya doki matar shi, wani ya kaza, ba ribar da za ka ci. Saboda haka mu kiyaye irin labarin da muke yaɗawa. A wannan munasabar ne wannan maganar Imamu Nawawi yake cewa akwai tsoratarwa mai ƙarfin gaske an tahdithi bi kulli ma sami al insan, ga lokacin da mutum ya zama yana da ɗabi'a kullum sai ya yaɗa labari. Fa innahu yasma'u fil adati as-sidqa wal kadhib.
A ɗabi'a irin tamu, labari insha'i muke, yana ya hatamilu sidqa wal kadhib, muna iya faɗan gaskiya kamar yadda za mu iya faɗan ƙarya. Fa idza haddatha bi kulli ma sami'a, idan musulmi ya zo yana ba da labarin duk abin da ya ji, baya tacewa, baya tantancewa, faqad kadhiba, yayi ƙarya, li ikhbarihi bima lam yakun, saboda ya yaɗa labarin abin da bai tabbata ba. Wani yake cewa: inna tula samti khairul lil fata min maqalin fihi iyyun wa bakam. Lallai man mutum matashi ya zama yana da tulu samt, yana ƙoƙarin controlling bakin shi, yana controlling hannun shi in yana amfani da social media, to shine mafi alkhairi ga matashi. Min maqalin fihi iyyun wa bakam, gazancen da zaka zo ka faɗa a bakinka ko ka danna hannunka kai tafin abin, ya zamo an samu iyyun fihi, an samu matsala a cikin shi, wa bakam, ko ya zuwa haifar da damuwa a cikin al'umma. Duka duka wannan abubuwan babu kyau, addinin Musulunci ya tsoratar da mu. Har an samu magana daga Imamu Qatada rahmatullahi alaihi, yake cewa: la taqul ra'aytu wa lam tarahu, wa sami'tu wa lam tasma'ahu, wa alimtu wa lam ta'lamhu. Kada ka ce ka ji magana ko ka ga abin da baka gani ba. Kada ka ce ka ji maganar da baka sani ba, kuma kada ka ce ka san abin da baka sani ba. Ko abin da ka sani ne, sai in waje yayi waje an tambaye ka, sannan zaka ce wa mutane ka sani. Har wa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa: iyyakum wal fitana, fa inna waqa al-lisani fiha mithlu waqa'i as-sayfi. Na hane ku, na tsorace ku, na hane ku, ina tsoratar da ku haɗawa cikin fitina. Wace irin fitina? Ita ce fitina harshe. Fa inna waqa al-lisani fiha, lallai illar da magana take wa dan adam, mithlu waqa'i saifi, daidai take da kwatankwacin ka ɗau takobi ko wuka ka sara wa mutum. Wa jurhil lisani ka jurhil yadi, lokacin da zaka wa mutum illa da takobi, to haka ma harshe yana wa mutum illa a cikin rayuwar shi. Kada ka zamo kai ne sila ta hanyar ka ne za a ɓata zumunta tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Kada ka zamo kai ne sila ta hanyar da zaka zo ka jefa gaba tsakanin musulmi da musulmi. Kada ka zamo kai ne sila ta hanyar da zaka jefa gaba tsakanin mata da miji. Kada ka zamo kai ne sila ta hanyar raba ɗa da mahaifin shi ta hanyar amfani da waɗannan kafafen sadarwa. Mai magana yake cewa: fa kam afsadar rawi kalaman bi naqlihi, wa kam harrafa al manqula qauman wa sahafu. Da yawa mai jin magana yakan kasa isar da saƙon daidai, sai ya ɓata ma'anar, saboda hanyar da ya cira ba hanya ba ce mai kyau. Kuma da yawa mutane suna juya labari, wa sahafu, a samu tashifi, a samu taharifi a cikin labarin. Duka wannan tsoratarwa ne a gare mu, mu da muke rayuwa a ƙarni na 21, cewa lallai lallai mu yi iya iyawar mu wajen tantance labari kafin yaɗa shi. Ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka mu kiyaye, kar ka ga wai an ce maka akwai freedom of speech, akwai freedom of waye, ka ɗauka kana da freedom. Shi kanshi wanda ya ce maka akwai freedom of speech ɗin, ka je ka zage shi, ka ga in ba kulle ka ba gobe a gidan fursuna. Saboda haka yaudaran mu ake yi, a ce mana wai kana da hurriyatul qawl aw hurriyatul maqal, duk abin da kaga dama ka faɗa. Wallahi kai musulmi ne, ka san ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kana da wannan, ka tuna faɗin Allah: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra, ko wa ilayhi turja'un, wa ma kuntum tastatiruna, ila akhir al-ayat. Kana da wannan ƙaidin, yaushe za ka je dan wani mai jan kunne wanda bai yadda da Allah ba, bai gamsu da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ya ce kana da hurriya ka ɗauka kana da hurriya? Ai ba shi ya halicce ka ba. Akwai baturen da ya halicce mu? Babu shi. So in bature ya ce in faɗa abin da na ga dama, sai in dawo in ce to wanda ya halicce ni me yake so in faɗa? Wanda ya halicce ni ya ce in faɗi magana ta alkhairi, sai in tsaya inda haddihi, shikenan. Wancan mai jan kunnen in ƙyale shi, ba abin da zai mun wallahi. Wallahi ba abin da zai maka in ka butulce wa dokokin mai jan kunne. Dan haka mu kiyaye. Abu na huɗu, mala ya ce mana: tajannubu sukhriyati bil ashkhasi وضع صور الكاريكاتورية المشوهة لهم لأنه من باب تغيير خلق الله. Abu na huɗu, mu kiyaye wajen amfani da hotunan da suke izgili wa mutane. Babban mutum a yi shi a cire kanshi, a je a ɗora akan wani ya rungumi wata mata, a cire kan hoton wata mata, a je a runguma, a ce ga wani malami ya rungume ta. Irin abubuwan da muke gani ake yi da wani application ne a waya ne, banda AI, akwai wani application kafin AI, Photoshop. Yawa, a cire aka ga an haɗa. To a matsayinka na musulmi, kai ka yi wannan dan kana wa malam wane ne izgili, ko Alhaji wane, ko wane, ko wanda kake wa, ba malam ba Alhaji ba ne, kai abin da shari'a bata ce kai ba. Ba ya ce shari'a ta bani damar a yanke kaina ko in yanke kan malamin nan in dora kan mace ko in haɗa shi da hoton wata runguma. In ne haka ban kyauta a Musulunci ba. Saboda haka wannan as-sukhriya bil ashkhas, izgili da ake wa mutane, kar a same ka kana yi a ciki. Ko hoton kanka ne, ka takaita wajen yawan yaɗa shi, ballantana hoton da ba naka ba.
Ko hoton kanka ka takaita wajen yawan amfani da shi. Wani zai iya cira in ya ga kana da shuhura, ya je ya yi wani mugun amfani da shi. Kana zaune sai dai ka ga wayannan mutanen masu baƙaƙen kaya, masu baƙaƙen glass ɗin nan, wanda ba a gane cewa suna nan ko suna nan a nan ma ba a ganewa, sai ka ga sun zo suna neman ka, ka hau tsalle tsalle kana guje guje. Kaga kenan ashe kan laifin ai wai menene, akwai wata Hausa tana nema ta gudu a bakina, da mugun rawa gwanda kin tashi. To ko hotonka ne, ya zama kana da control gaskiya wajen yawan yaɗa shi a social media. Wallahi wani in yaga kana da followers, kana waye a page ɗinka, zai iya ciran hoton ka je ya taɓarna da sunanka. Sai dai kaga an zo ana neman ka, kan ka je ka gama ba da bayani kai sati 2 a kulle. Saboda ka ba amfani irin wannan. Mu kiyaye, ballantana kuma abin da ya zama ya tashi nema yana taɓa mutuncin mutane masu mutunci, ko hafizan Alƙur'ani, ko malaman sunna, ko shugabannin al'umma, ko shugabannin gari, ko limamai, ko wasu mutane dai masu mutunci wanda musulunci ya nuna muga girman su. Kar a same ka kana cikin wanda suke ciran hotonsu suna juya su, suna irin wata wani amfani da shi ta wata hanya wanda bai dace ba. Malai ce mana lalle akwai haramci akan wannan abun, saboda wulaƙanta dan adam abu ne da nassin Alqur'ani karare zo ya haramta shi. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan nassi ne sarihi da yake haramta musulmi ya dinga wa dan uwan shi musulmi izgili, haramun ne, kamar yadda malam Ibnu Kathir yake faɗa. Abu na biyar, ashe ma na yi saurin faɗa, at-tahaffuzu shadidu min nashr suwar shakhsiyya wa suwar afradil usra. Ya zama kana da kiyayewa, kana da tsantseni wajen yawan yaɗa hotunanka a social media. Ka dinga ɗan kishi mana, ka dinga kishin kanka. Ko kana ga ka wuce matsayin da wata za ta ganka ne ta yi da kai? Allah kuwa, duk furfaran nan tawa sai ka ga ana nema a yi da ni wallahi. Yawa, to amma kaga ba sai na sa hoton ba, kaga in ban sa ba fa, yawa, wallahi sai kaga ana cewa wannan wannan din, wannan wannan din ne. To tunda liman Malam Adam ya san shi, to bari a biyo ta hannun shi. Ana haka ana haka, sai ka ji an yi wub da mutum kawai. Ko gobe sai ku ji an daura a ce an aure ni, shikenan, Allah ya sa. Yawa, to mu kiyaye min nashari, ballantana matasan nan namu gasu nan. Eh, Allah ya ba ku mafita. Min nasiri suwar shakhsiyya, daga personal hotunan ka, kaɗan limiting yawan sashi a cikin social media. Wasu war afradil usra, ko kuma hoton matarka da 'ya'yanka, ka takaita sasa a social media, akwai hatsari a ciki. Mimma qad yufdiha al asrara wa yahtikul astara hina tatasarrabu suwaru min as-sigari tadhharu al-ummahatu fi awda'in ba'isa. Irin wannan kaga zai dinga tozarta, zai dinga bayyana ya iyalinka suke. Wani sai ka ga matar shi a kicin ma ya ɗau hotonta ya sa a status, wai hajiyan gidansa tana mai abinci. Ai ko baka sa a status, domin san hajiyan gidanka ce ta maka abinci. Naman da za ta soya mun san ita ta soya, ba kai ba ne. Ba sai ka ɗauka ka sa mana a status, ballantana ko ka sa a Facebook page ɗinka ba. Dan Allah mu dinga kishin kanmu, muna kishin iyalanmu, mu rage yawan posting hotunan iyalanmu da hotunan kawunanmu a social media. Amma abin da ma la budda minhu, babu irin wayannan munasabar, yanzu ana ɗauka ne ana yaɗawa, ba kai saka hana ba. Amma haka kawai ka je ka ɗau wani hoto a wata kwana a waye, duk ba shi da amfani. Wannan musulunci yana kishin ka, har baya so ka faɗa inda ba za ka iya fita ba. Saboda yin hakan, abubuwa tajarub sun tabbatar cewa masu yin hakan suna faɗawa fituntunu na rayuwa, fituntunu na rayuwa, ko a je a yi sharri a ce su ne, ko a'a a ɗauki wani abu a ce a cire hotonsa, a ce abubuwa dai na musiba ana samu gaskiya. Saboda haka mu gyara. Abu na shida, tarshidul waqti wal hadaru min al-ingimasi wara'a tatabbu'i safahat allati tufdi bil musta'mali ila safahatin ukhra. Ya zama muna da wato wani ladabi, wata tarbiyya ta time management. Ya za ka yi managing lokacin da Allah ya baka? Babban malami Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya haske kabarin shi, a cikin littattafai da ya rubuta akwai wani littafi mai sunan shi Fiqhul Awlawiyat. Wanda suka yi secondary school a cikin mu, a economics ana mana wani abu shi scale of preference, ko in kana da 5,000 to ka san me zaka fara yi da me zaka fara yi da me zaka fara yi. Kaga dai yanzu wayannan zakakuran mazajen namu, Allah ya aurar da su. Yanzu duk tunanin sun azumi ya kama, ya za a dinga rigimar sahur da buɗe baki. Allah ya baku mafita. Eh, Allah ya baku mafita, Allah ya buɗa. Ga malam ya ba da fatawa, ya ce wai a yi Ramadan basket ɗin ko kar a yi. To malam ya ce dai a yi, amma kar yayi yawa, sauran sai a kai wa mahaifiya da mahaifi. A matsayinka na musulmi, dole ya zama kana da wani timeline na activity da ka tsara wa kanka, musamman a wannan wata da muke fuskanta. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, akwai makula da aka ciro da bakin shi, yake cewa Inni la akrahu an ara musliman sabahalulan la fi amali dunyahu wa la fi amali akhiratihi. Sayyidina Umar ya ce ina jin kyama in ga musulmi yana zaune redundant, kara zube, sabahalulan, kara zube, la fi amali dinihi. Shi dai ba aikin addini yake ba, ba karatun Alkur'ani yake ba, ba hadithin Annabi yake karantawa ba, ba fikihu yake koya ba, ba tajwidi yake koya ba, ba mustalahul hadis, a harkar addini zero. Wala fi amali dunyahu, ba neman halal yake yi ta hanyar sana'o'in da Allah ya halatta mana ba. Kawai yana zaune ne, in rana ta yi nan yayi nan, in ta yi nan ya juya yayi nan. Sai na Umar ya ce ina kyama in ga musulmi haka. Saboda haka matsayinka na musulmi, musamman matashi, ya zama a rayuwarka wannan azumin, bar har yayinmu da iyayenmu da suke nan, ya zama a tsarin da zaka cire wa kanka a wannan azumin, kana da wata khutta yaumiyya. Kafin sahur me zan yi na minti 10? Bayan sahur me zan yi na minti 10? Bayan sallar asubahi me zan yi na minti 10? Lokacin walaha, in kai ba ma'aikacin gwamnati wani baka tafi ofis, me zan yi ba na minti 10? Kafin sallar azahar me zan yi minti 10? Bayan sallar azahar me zan yi minti 10? Kafin sallar la'asar me zan yi na minti 10? Bayan sallar la'asar, kafin sallar magariba, bayan sallar magariba. Ya zama dai kana da wani timeline da ka ɗora kanka a wani activity da zaka yi. Ramadana fa, 'yan uwa, lokaci ne na gogoriyan neman lada a wajen Allah. Lokaci ne da zaka zage dantsanka ka nuna kai namiji ne a gaban Allah ta hanyar yawan karanta Alkur'ani, ta hanyar yawan mudarasan surorin Alkur'ani, ta hanyar yawan tadabburin ma'anonin ayoyin Alkur'ani, ta hanyar yawan nafilfili da karatun da za su kusanta ka zuwa ga Allah. Abin da ake so ka yi kenan a wannan azumin. Ba ana son ka upgrading kanka ba ne. Yanzu akwai wanda shaidan ya mai huɗu ba cewa to tunda azumi zai kama, ya je ya renewing subscription ɗin shi na DSTV. Wani kuma yanzu a waye shi yana nan ya sai sabon memory ma 60 gigabyte, ya sa a waye shi, ya yi downloading full musalsalat series tun daga number 1 har number 30 ya ajiye, wai shi zai dinga gani da azumi. Zaka bata wa kanka lokaci. Lokacin da 'yan maza sun ɗauki sahun gaba a gidan aljanna, lokacin da ƙannanka sun ɗauki sahun gaba a gidan aljanna, kai kana nan kana baya. Ka tuno hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. In aikinka yasa kana kashin baya ranar tashin alkiyama, wallahi alazim danginka, mahaifinka, mahaifiyarka, zuri'arka, kabilarka, garinku ba su isa su zo su ɗauko ka daga baya su dawo da kai gaba ba. Aikinka ne zai kai ka gaba. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Dan haka dole mu samu a matsayin mu na musulmi muna da time management a rayuwar mu. Kuma time management abu ne da Allah ya shigar da shi a cikin tsarin rayuwar mu. A awa 24 an koya maka time management, a sati an koya maka time management, a wata an koya maka time management, a shekara ma an koya maka time management, ya zaka dinga tsara rayuwarka. Don haka ya zama muna da tsarin yadda muke gudanar da rayuwarmu. Kada mu zauna bayan social media handle, mutum ya yi awa 2 daga an buɗe Alƙur'ani, ana gama karanta aya ta 3 ka fara hamma. Matashi, baka kyauta wa kanka ba, baka taimaki kanka ba, baka taimaki kanka ba, kuma abin ba zai maka amfani ba a nan gidan duniya, ballantana gobe kiyama. Saboda haka kar mu bar wannan abin. Akwai wanda ake amfani da shi na neman arziki, akwai wanda ake amfani da shi na yada addini, amma kar ka bar shirme da shirbici su hana ka aikin addini, musamman a wannan wata na azumin watan Ramadana. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Abu na bakwai, alhadaru min al-athar as-sihiyyati as-salbiyya ala al-musta'mili. Lallai mu kiyaye wajen yawan amfani da screen, yana cutar da ƙwayan idonmu. Yawan amfani da screen, musamman idan ka buɗe wayar, ko da akwai wannan safe mode ne suke ce mai ne ko I care, ko da da shi, in babu wani haske da zai dinga dukan hasken screen ɗin naka, wannan rays ɗin da suke tasowa suna harbin idonka yana kashe maka ƙarfin ido. Ya kamata ne ka tafiyar da ƙarfin idonka a kallon shafukan Alƙur'ani, ka tafiyar da hasken idonka a kallon shafukan littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tafiyar da ƙarfin idonka a wajen ganin littattafan fiqihu. Me ake so in sani a farallan sallah? Me ake so in sani a farallan azumi? Ya zama kana tafiyar da hasken idonka a karanta littafin siyar wa tawarikh, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Wannan shine hasken idonka zai maka amfani. Dan haka ko da akwai health hazard wajen amfani da screen, ko na kwamfuta ko na tablet ko na waya, ya kamata a bayarwa da mutane kai mu daina yawan amfani da shi idan babu gamsasshen haske. Saboda haka ka ajiye, ka sa Qur'ani audio. Allah ya kawo technology yanzu, Bature ya kawo wayar don ta shagaltar da mu. Allah ya taimaki injiniyan cikin musulmai, su kuma sun musuluntan mana da wasu applications din. Yanzu kana zaune akwai application din da zai dinga maka tasbihi duk bayan minti 5.
Wani ya maka tahmidi duk bayan minti 10, wani ya maka tahalili duk bayan minti 15. Abubuwa dai da yawa da za su sa ka zama musulmi na gari. Don haka dan Allah ya zama mu kiyaye amfani da wayannan abubuwan, kar ya zama ya jawo mana damuwa ta lafiya, ya zama ya affecting lafiyar mu. Za ka yi amfani da idan ka shekara 30 saboda amfani da social media, ka zo abun ya ragu, lifespan ɗin idan ka ya ragu, ya dawo shekara 7 za ka yi amfani da shi. Abu na takwas da ya kamata mu sani wajen ta'amuli da social media shine bara'atul qalbi wa salamatihi inda tawasuli ma al-akhar. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da social media handle, to ya zama dan Allah kana yi ne da buɗaɗɗiyar zuciya, ba dan ka yaudari wani ba, ba dan ka zambaci wani ba, ba dan ka yi recording conversation ɗinku da wani ko ka screenshotting ka je kana yaɗawa ɗazu ga wayar mu da wane ba. Wannan abun ya zama mana ɗabi'a yanzu a ƙarni na 21. Mutane suna da ɗabi'ar baka ce musu su yi recording conversation ɗinka ba, su yi recording suna yaɗawa. Baka ce su yi screenshotting chat ɗinka da kai da su ba, su yi suna yaɗawa. Bal ma wasu har ya zama musu sana'a yanzu. Satar magana da ake ta hanyar waya haramun ne a musulunci. In za ka naɗi magana ta, ka gaya min, wane, eh, zan yi recording maganan mu ni da kai. In ina so zan ce maka eh to yi, in ba na so zan ce maka ban yarda ba. Amma in ka sace ni muka yi hira da kai, kai recording ka je ka yada dan ka samu kuɗin cefa ne, ko ka samu ɗaukaka, ko ka samu matsayi a wajen wani, kai mai zunubi ne a wajen Allah. Saboda haka duk lokacin da za a yi, ya zama zuciyarka a buɗe take, ya zama kana da niyya mai kyau, baka nufin cutar da kowaye a cikin abin da za ka yi da shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa qulu lin nasi husnan, in kun tashi magana da mutane to ku gaya musu magana mai kyau. Yacce baka san a ɓata maka rai, kai ma kada ka ɓata wani rai. Yacce baka san a ɓata maka suna, kai ma kada ka ɓata wani suna. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan tun hadisan Imam Nawawi da ya tattara, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan haka abin da zaka isar na sako ko na rubutu, dan Allah ya zama kana yi ne da bara'atul qalbi, zuciyarka bai za a naqiya, fara ce take sol, baka nufin cutar da Zaidu, baka nufin cutar da Amru. Abu na tara da malam ya ce mana mu kiyaye shine yushtaratu fil kitabati tawasuliyya an takuna sadiqatan la labsa fiha wala tazwir. Lokacin da zaka composing content ɗin rubutu ne, lokacin da zaka creating content ɗin abu ne a TikTok ko a wani abu da ake iya creating content, to dan Allah ya zama abin da zaka yi abu ne na gaskiya, babu izgili wa addini, babu izgili wa wani shugaba a ciki, shugaba na addini ko shugaba na jagoranci. Ya zama dai ni abin nan an samu sharaɗin an takuna sadiqa la labsa fiha, babu ambiguity a ciki, babu tukurkuɗe a ciki, babu kudindine a ciki, wala tazwira, kuma babu ƙarya, ka ɗauko abin da wani bai yi ba ka lankwanta a bakin shi, ka sa AI ya generating irin muryar shi, a zo a ce ai ga wani yayi magana iri kaza. Sannan wata gaba da na karanta na ga ya kamata in sanar da ita anan shine wa an takuna arabi kalimatuha arabiyatan wadiha. Inda larabci ne ka rubuta larabcin larabci na gaske. To barin dawo yaran mu yanzu, wallahi in ka ritsa matasan mu, ka ɗebi mutum 50 ka ce kowa ya rubuto maka saƙo na layi uku a matsayin chat a WhatsApp, to za a samu damuwa. Za ka ga wani irin abbreviation yanzu da muka ƙirƙira. Idan za ka rubuta ya kake, maimakon ka sa harafin ya da harafin a, ka sa harafin ka, ka sa harafin a, ka ba da space, ka sa harafin ka, ka sa harafin a a space, ka ga ya kake kenan. To kawai sai a rubuta maka letter Y, sai a rubuta maka K guda biyu, ya kake. Wani irin shorthand. Inda larabci ne ma an fara samun wannan abin, ya fara tasiri a larabci. To illar abin shine idan ɗalibi ya saba irin wannan shorthand ɗin lokacin da yake chatting a Facebook ko a WhatsApp ko a Instagram, yana irin rubuta wannan short forms ɗin, lokacin da ya je jami'a rubuta jarrabawa zai iya tunanin cewa a fa bari ya yi amfani da wannan short form ɗin, shikenan ka faɗi. Wallahi sai carry over, sai dai ku haɗu next semester. Wallahi yanzu matsalar da muke ciki kenan. Ɗalibi ya san fikira amma ba shi da kafa'a ta rubutun. Ya san fikirar akwai ta, in ka tambaye shi kai magana da shi safawiyan, amma in ka ce rubuta babu fikirar. Saboda mai wannan social media yanzu ta ɓata mu, muna rubutu wani irin short form rubutu muka kirkira. To dan Allah ko za ka yi rubutun, ka yi rubutu cikakke gamsasshe da kowane yare, da Yarabanci ne, da Inyamuranci ne, da Fulatanci ne, da Kanuri ne, da Hausa ne, duk yaren da za ka yi, dan Allah ka koyi rubuta kalmomin a cike dan ka saba da su, saboda shi ma wanda zai karanta saƙon ya san fahimtar mai abin da kake so ka isar.
Dan haka in rubutun da Larabci ne, mu kalli alamomin nahawu. In ma da Hausa ne, in ma duk wani yare, kowane yare na duniya yana da irin nahawun shi. To ya wajaba an naltazima bil qawaidin nahawiyya. Duk abin da za mu yi, ba a ce sai kayi li'irabi ba, alal aqalla dai kai rubutun da mai karatu zai iya karantawa ya san me kake faɗa. Wani rubutun da zaka tura, baka tura voice note tare da shi. To in rubutun ya zama akwai ambiguity, akwai rashin bayyana a cikin shi, zai jawo a zai a ɓata maka fasara abin da kake so ka faɗa. Abu na 10, mala ya ce mana abin da ya majaba muhimmatu da shi a harka da muke handling social media shine hifzul ibadati wal a'mali salihati min ar-riya'i was sum'a. Mu kiyaye ibadunmu, sallarmu da ayyukanmu nagari min riya'i. Kada ka zama kana yin ta ne dan riya, a ga kai ne kake yi, was sum'a, ko kuma a'a, kayi aikin a ɓoye aje ana yaɗawa, ai dama Zaidi ne yake kaza. Wannan gaba tana da muhimmanci gaske. Akwai lokacin da zaka ga musulmi yana ci irin munasabat ghaliya jiddan, hiya fi gayatil ahammiya, matsayar da yake waje ne mai tsadan gaske a ibada, amma sai ka ga yana ta ƙoƙarin wai zai ciro waya ya dinga selfie a gan shi shine shine a nan. Yaushe zaka samu dama ga ka a jikin Ka'aba, kai da zaka roki Allah khairai duniya wal akhirah, a lokacin ne kake ciro waya kana cewa selfie? Yaushe kana cikin ɗawafi kana "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar", a lokacin kuma ka ciro waya kana ƙoƙarin selfie? Yaushe kana sa'ayi baina Safa wal Marwati, a lokacin ne kake ɗaukan hankalinka ka ciro waya kana ƙoƙarin ɗaukan hoto kana turawa duniya cewa gaga kana sa'ayi? Ai ba ɗaukan hoto ne kai ka Maka ba, ba ɗaukan hoto ne ya kai ka cikin sahanul mataf nan jikin Ka'aba kake ɗawafi ba. Ko kana sallah, kayi ruku'u, kai sujada, kai haka ga ka kai sujada a masallacin Ka'aba, wa ya sa ka? Wa kake nunawa? Wa zai biya ka? Ba wanda zai biya ka sai Allah. Tunda kai ne liwajihi khalisan, to a tafi a haka. In ka ɗau hotonka ga ka a waje kaza, daga baya ka zo ka nuna wa mutane. Amma a ce kana anta multabisun bil ibada, kana shagaltuwa da ibadar sallah, ibadar karatun Alqur'ani, ibadoji masu tsada, kuma a ce lokacin kake shagala kana ɗaukan waya, kana ɗaukan kanka ko kana ɗauke kamalan, kana rage kanka lada. Dan Allah mu kiyaye ibadunmu, mu kiyaye ibadunmu. Munasaba, yanzu akwai masallacin da ana yin sallah, zaka ga suna live coverage, yana da kyau. Wannan live streaming din yana sa kasalallu irin cikin mu, irin su iri na su iri na da irin mu irin mu, mu zabura mu dinga zuwa masallaci sallah. Amma kar ya zama kuma main attention din limamin shine a dinga ɗaukan shi. In an yi da sallah ce ka ya jiya ya kaji karatu na yayi, shikenan ka bata aikin ka. E, ba ruwanka da karatunka ko yayi ko bai yi ba. Kai dai kai karatunka dan Allah. In an ɗauka an yaɗa duniya, wannan wani abu ne daban. Amma kar ya zama hadafuka shine ka dinga karatunka, ka je kai ta kalkala wai sai an ɗauke ka an saka a social media, zaka bata aikin ka, bawan Allah. Dan Allah, lokacin da muka zo ta'amuli, musamman a wannan wata da muke tinkara, watan azumin Ramadana, to ya zama dan Allah muna da dan wani absolute control a irin abubuwan da muke recording namu muna sanyawa a social media. Ai tun da mun yi ne dan neman yardar Allah, to mu ƙyale shi. Wallahi shi zai kai aikinka inda baka taba sani ba. To in ya kai aikinka illiyina, aka ajiye maka aikinka, me kake nema? In yau su kanu samatul ula da sauran mala'ikun Allah suka ce da kai bawan Allah ne na gari, me kake nema? Ai ba sai ka sa a Facebook ba, ba sai ka sa a Twitter ba. Adadin mala'iku ya fi adadin duk abin da ka sani. Wa ma ya alamu junun rabbika illahu. Saboda haka dan Allah mu kiyaye. Sannan abu na 11 kusa da na ƙarshe shine ihtiramul jalisi bi tarkil inshighali anhu bil hatif. Lokacin da kake zauke da abokinka, kuna makaranta, kuna masallaci, kuna jiran liman, ko kuna tattauna wata mas'ala ta ilimi, ko kuna tattauna wata mas'ala ta kasuwanci, dan Allah ka zauna ka saurare shi tukunna. Kar ya zama yana ta magana kana chatting abunka, sai ya yi magana minti 5 ka ce me kace? Wannan akwai wulakantawa a ciki. Dan Allah, ana son mu mutunta junanmu. Dan Allah, in kana ce ka ce dan Allah jira ni, bari replying wasu abubuwa, saƙonni da aka turo min. In ka gama ka ce to mu yi magana. In kana magana da shi, to dan Allah ka saurare shi. Kada ya zama wa'annan using abubuwa, istikhdam alwasail al-istima'iyya, ya zama wata kafa ce da za mu dinga wulaƙanta abokananmu. Wata fa'idar da zai gaya maka kila ta taimake ka a duniya, bal ma kila ta taimake ka lahira gobe a kiyama, a filin kiyama. Dan haka dan Allah mu dinga mutunta juna ta hanyar takaita amfani da abubuwan da muke amfani da su na social media lokacin da muke tare da abokananmu, ballantana lokacin da muke gaban malamanmu, ballantana lokacin da muke gaban iyayenmu, ballantana uwa uba lokacin da ka shigo ɗakin masallaci a same ka kana da wannan ladabin na yacce kake tasarrufin wayarka. Kar ka barta tana ringing, kar ka barta tana abin da bata dace ba lokacin da kake cikin masallaci. Ai ɗabi'an mu ce, idan yau ciyaman ɗin Jos North ya gayyace ni, gobe na je waiting room ɗin shi ina jiran shi, wallahi ba wanda zai ce min da kaina zan ciro wayar in sa ta a silent. Ba shi zai gaya min ba. Muna da wannan ɗabi'an mu ce.
Ballantana ofis ɗin gwamna, ballantana wani ofis ɗin da ya fi na gwamna. In za ka je, kai da kanka za ka wa kanka faɗa, wayar ma a mota za ka batta. Amma sai ka same mu muna shigowa masallaci mu bar wayoyinmu. Wani za ka ji waƙar ringtone ɗin shi waƙar Barmani Coge ce. Liman yana ta faman ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ana kiran wayar shi sai ku ji waƙar Barmani Coge na tashi a masallacin. Ba ladabi ai. Tunda ba za ka yi a gaban ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, to dan Allah kar ka yi a masallaci. Masallaci yana da hurumi, yana buƙatar mu bashi hurumin da Allah ya ce mu bashi. Hurumin da za mu bashi kuwa shine ya zama kana controlling wayarka lokacin da ka shigo masallaci, ka sa ta a silent. Shikenan, in an kira ma vibration za ta yi, in ma ka cire ta vibration shikenan. Amma dan Allah, tashin wayan nan da ake, gaskiya akwai su'ul isti'mal lokacin da muke cikin ɗakin Allah masallaci. Allah ya samu gyara. Abu na 12 na ƙarshe shine at-ta'amulu ma'al mukhalifi bil lini, wanda kusan shine gaba hassasa da nake so mu ɗan ɗau minti 2 zuwa minti 3 a kan shi. Wancan satin ina garin Kaduna, Jama'atu Nasril Islam National Headquarters sun gayyaci malamai, kuma ban sanya aka yi ba, kudura ta walkito, aka ga sunana, aka turo min da invitation. Wallahi ni ba malami bane, wallahi azim, kudura ce ta yi aikin ta haka haka, sai aka hada, sai aka ga sunana ya fito, sai aka turo, na ebi jakata na tafi. Cikin kasidin da aka gabatar, an ja hankalin malaman da za su gabatar da tafsiri, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, amma an ja hankalin su su ji tsoron Allah wajen isar da saƙon Allah, wajen isar da saƙonnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka tuna cewa kujerar da ka zauna kana gabatar da tafsiri, barin dawo kafin mai tafsiri, in kai limami ne, ka tuna cewa wajen da kake tsayawa kana cewa mutane istawu, tarasu, itadilu, hadu bainal manakib wal aqdam, ka tuno cewa a wannan matsayin da kake tsaye yanzu ba kai bane, kana wakilta Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Yace ya wajaba akan mu mamu mu mutunta ka, to kai ma haka ya wajaba ka mutunta wanda ya sunnanta maka tsayawa a wannan wajen. Wane ne wanda ya nuna maka muhimmancin tsayawa a wannan wajen? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. In limancin Juma'a kake yi, mumbarinka na Juma'a, lokacin da ka hau mumbari ka tsaya, aka kira sallah, ka tashi zaka fara huɗuba, kana cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi, yanzu ba kai ne kake magana ba, ka tuno kana zama ne a makwafin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗansu al'ara'uka shakhsiyya wa ahwa'ika wa waye naka personal abinka ajiye su a gefe. Yanzu kana magana ne a makwafin, kana isar da saƙon Allah, kana isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan a majalisar tafsir, inda za a gabatar da tafsiri, kar ka zauna ya zama san ranka kake koya wa mutane. Ba kai ne ka kafa majalisin ba, ko ba tsaba girman ka bane aka baka majalisin. An baka majalisin ne ana kyauta zaton cewa zaka isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka karantar da mutane madarar tauhidi kamar yace zo a nasoshi na Alqur'ani. Shi yasa mutane suka girmama ka, suka baka wannan zaman. To dan Allah, ko da an samu sabanin fahimta, nassi yayi nan, malam wane yayi nan, malam wane waye nan, dan Allah idan an zo ta'amuli ma'al mukhalifi, mutumin da kuka samu bambancin ra'ayi a fahimtar nassi, to dan Allah a dan sassauta, a sassauta harshe, kar a kausasa harshe, kar a ci mutuncin juna, kar a aibanta juna, kar a jahiltantar da juna, kar a muzanta juna. Saboda duk abin in an yi, mabiya muna da namu laifin. Zaka ji ana kabbara ana sai gari ya waye. E to an fara ziga mutumin kenan, shi ya dinga zabura shi kuma wallahi ba za a iya karatun har garin ya waye ba. To dan Allah, lokacin da ka zo kana amfani kana kafar da take yada addinin Musulunci, to dan Allah, koda da wanda kuka yi saɓani da shi, ka yi ta'amuli da shi akhadhan min qawlihi ta'ala: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Dan Allah, in an zo al ta'amul ma al mukhalif, dan Allah ka bi shi a hankali, ba zagi, ba cin mutunci, ba cewa dama gajere ne, gajeren mutane fitinannu ne, a'a, ko dogo ne, dogayen mutane ba su da hankali, duk babu wannan. Dan Allah ka ɗau qadiyyar ilmiyyar ka warware ta bil hujaji wal asanid, qala Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hakan idan ya faru zai sa in ya gano akan kuskure yake, tashi a ra'ayin shi ya dawo fahimtar ka. In kuma ka aibanta shi, ka muzanta shi, ka ƙara tunzura shi ne. In fahimtar tashi kuskure ce, ya je ya sake waɗawa fi wadil mahalik, inda zai halakar da kanshi. Daga ƙarshe, ina sake miƙa godiya daga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani dama na zo na yi gabatar da wannan abin da Allah ya sa na tsinto a cikin tsince-tsincen da muke yi, kuma Allah ya sa kuka ba da lokutan ku kuka zo kuka saurara. Tsakani da Allah, wannan da'awa da aka tura min ita ban ɗauke ta da wasa ba. Abu ne mai muhimmanci gaya a ce a cikin duk mutanen da suke ƙwaryar Jos, irin malamai mashahurai da aka san su fitattu, iyayenmu da yayinmu, Amma a ce an nemo wani ɗan tsito iri na an ce in zo in yi magana, gaskiya bana ɗaukar wannan abun da wasa. Wanda suka yi wannan tunanin, Allah ya saka musu da alkhairi. Jagorancin wannan masallacin, Allah ya saka mai da alkhairi. Domin shirya irin wayannan muhadarat ɗin kafin azumi yana sa yana reawakening musulmai, ya refining tunaninsu, su gane cewa to suna fahimtar wani, suna fuskantar wani lokaci ne mai tsada a rayuwarsu, to bari su mai da hankali su yi abin da ya kamata. To kuma masu saurare da kuka bar al'amuranku duka kuka zo kuka saurare ni, na san kuna kyauta da zaton za ku ji wani sabon abu. Na san ba sabon abu, amma kyauta da mun zato da kuka yi, za ku iya amfana daga maganganu na. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni ƙaramin ku dan autan ku da Allah ya sa na tattaro abun da na tattaro, abun da kuka ji na gabatar na daidai, Allah ya ba mu ladan tare. In an yi kuskure kuma, wanda na gansu sun fi dubuwa ne 15, 30 ɗin banza, na san adadinsu da na gani, to Allah ya fi mana kurakuran mu gaba ɗaya. Allah ka kai rayuwar mu ga wannan wata naka na Ramadana. Allah, in ka kai rayuwar mu, Allah ka sanya ibadun da za mu yi, Allah ka karɓa mana a ciki. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Wanda muke raye da su, Allah ka ƙara rayuwarsu albarka. Harkokinmu da muke na neman abinci, Allah ka sanya mana albarka a ciki. Matasanmu, Allah ka jibinci al'amuransu. Duk mai buƙatar ya kautar da hankalin matasanmu, ya ɗauke su daga sunna annabinka sallallahu alaihi wasallama zuwa wani shirbici, Allah kar ka ba shi iko. Wanda suka je suka bi huɗu ba shaidan, Allah ka dawo mana da su. Allah ka tsare mana matasanmu, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su sana'a, su sai motoci GLK, su yi aure aure, su kina katin katin ɗin gidajen sama. Allah ka amsa mana wannan addu'a saboda mu rage yawan su. Kana san na ce muku za su fara zabura kwanan nan saboda yanayin sahur da buɗe baki. Allah ya ƙara rufa mana asiri gaba ɗaya. Da wannan takaitattun bayanai nawa nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.